Allah kuma ya sa muna alkhairi da albarka a rayuwarmu. A yau muna yammacin Juma'a, 11 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1448, wanda ya daidai da 26 ga watan 6, miladiyya aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, shekara ta 2026. Ina roƙon Allah ya sa muna alkhairi da albarka a cikin karatun da muke yi. Muna a Suratul Baqara, muna cikin aya ta 5, wadda ita ce ayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi kuma ya ja layi, ya faɗi su wane ne waɗanda suka cika siffofin nan na masu taƙawa, kuma ya faɗi menene sakamakonsu kuma me za su samu. To muna a cikin wannan ayar ne, ba mu ishe ta ba sai lokaci yayi. Insha Allah za mu tashi akan ta kafin mu dira aya ta gabanta. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
تفضل.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allah Maɗaukakin Sarki yana gayin masu taƙawa. Allah ya ce, Ula'ika ala hudan min rabbihim, lalle su waɗannan da aka isa gayin siffofinsu suna akan wata shiriya daga Ubangijinsu, wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗannan su ne wanda suka samu babban rabo, su ne waɗanda suka rabauta. Kun ga a ayan nan, bayan mun faɗi abin da yake cikinta na kalmomin Larabci, Allah Maɗaukakin Sarki nuna su yayi, shi ne fa'idar da muka fara faɗi. Allah nuna su yayi kamar suna nesa. Allah ya ce, ula'ika ala hudan min rabbihim, su wancananka, su waɗannan da aka faɗa ma siffofinsu, ala hudan min rabbihim, suna akan wata shiriya mai girma daga Ubangijinsu. Kamar dai an nuna maka su ne suna nesa da kai, an nuna maka su ne siffofinsu sun kai a nuna su. Siffofin da Allah ya ba su siffofi ne na a zo a gani, siffofi ne waɗanda duk wanda ya same su to ya cancanci a nuna shi ɗin, ya kai Allah ya nuna shi, ya kai a nuna shi da yatsa ko a cikin mutane, saboda siffofi ne masu girma kuma masu albarka. Duk wanda ka gani a samansu yana rayuwa, to insha Allahu rayuwar shi za ta yi alkhairi a duniya da lahira. Allah ya nuna su kamar yadda 'yan aljanna suke tsinkar junansu a cikin aljanna, wanda ya tsere ma wani ta rahama, wanda ya tsere ma wani ta falala, wanda ya tsere ma wani ta aikin alkhairi a duniya, to wallahi haka zai dinga tsinkar ɗan uwan shi a nesa da shi cikin aljanna ɗin. Za su dinga tsinkar junansu kamar dai faɗi ko nisan da yake tsakaninmu da taurari. Haka ɗan aljanna zai dinga tsinkar wani ɗan aljanna wanda ya tsere mishi da aikin lada. Don haka wannan girma da suka samu Ubangiji ne ya ba su. Duk wanda yake neman wani ɗaukaka ko wani girma, to wallahi ya sani, inda yana neman ɗaukakan ne a idon mutane da matsayi da dukiya da shuhura, to bai samu ba. Duk wanda yake so ya samu matsayi da shuhura da dukiyar ma, ko a nuna shi, to ya neme ta inda Allah ya aje ta. Allah ya aje wannan nunawar da girma ga wanda suke da waɗancan siffofi da muka ambato.
In ka same su ne kaga a duniya ana nuna ka, to nunawa mai kyau ce. Matsayi dai na gaske ba a samun shi da yawan mabiya, ba a samun shi da yawan masu wani ƙawalwalniyar duniya. Matsayin dai shine wannan da ake samu da taƙawa da siffofin nan na taƙawa da Allah ya faɗa a cikin wannan sura, wanda ma da su ne ya buɗa muna ita surar gaba ɗaya. Siffofin ne za ka samu sai a ƙirga ka cikin ula'ika da Allah yake cewa. Siffofin ne in ka same su sai ka shiga cikin ula'ika ɗin da Allah ya nuna. Amma wallahi kar ka ruɗu da duk wanda ya samu matsayi a duniya alhali a ranar alkiyama yana cikin ƙasƙantattu, saboda abin da ake lura shine wanda Allah ya ɗaukaka, ba wanda mutane suke ƙirgawa cikin maɗaukaka ba. Don haka ka yi aiki saboda ka samu ɗaukakar da Allah yake nuno masu ita tun daga saman bakwai, ya ce su ne waɗanda suke akan shari'a, su ne suka rabauta. Ka yi aiki don a nuno ka irin wannan nunawar. Kar ka yi aikin da zai sa a nuna ka a duniyar da da ka mutu duniyar ma ta tafi tare da kai. Don haka duk wanda kuka ga an nuna a cikin sahabbai ko an nuna a cikin annabawa, wannan aikin ne, wannan siffofin ne, taƙawar ce ya samu sai Ubangiji ya nuna shi. Kuna tare da ni? Taƙawar ce da siffofin ya cika sai Allah ya nuna shi irin wannan nunawa. Nunawa da ɗaukakawa da Allah yake ba masu taƙawa, har ma ya nuna su da hannu, har ma ya nuna su ya ce su ne ɗaukakakku. To kai ma ka je ka nemo ta ina za ka samu irin wannan ɗaukaka, a ina kake? Allah ya nuno ka saboda wannan ɗabi'un ko kuma an nuno ka saboda akasin su? Tunda ai kowa ana nuna shi. In mutum ya yi aikin banza ana nuno shi, in mutum ya yi aiki na ƙwarai ma Allah yana nuno shi, amma nunawa ta girmamawa. Wallahi duk sahabban da muka jin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin su koko an gaya muna su suna cikin maɗaukaka ko sun samu ɗaukakar ne saboda abin da suka gabatar na ayyukan lada. Wallahi Sa'ad ibn Mu'adh radiyallahu anhu, kun san shi ai, hadithin Muslim, hadithin Jabir ibn Abdullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ranan da ake jana'izan Sa'adu, annabi cewa yayi: laqad nazala li janazatihi 70,000 min al mala'ikati ma nazalu ila al ardi qattu. Annabi ya ce mala'ika 70,000 sun sauka a wajen jana'izan Sa'ad ibn Mu'adh, ba su taɓa sauka a duniya ba sai ranar. 70,000, mala'ika 70,000 ba su taɓa sauka ba sai ranar. Kuma abin da ya saukar da su shine janazan Sa'ad ibn Mu'adh, sayyidul Aus, shugaban Aus ko mutanen Madina, bawan Allah Sa'ad ibn Mu'adh babban sahabi ne. Ya bazzala, ya yi aiki, ya yi har an ce aikinka ya yi. Sa'adu ya yi aiki har an shaida mai lalle Sa'adu aikinka ya yi. Ikon Allah, Sa'adu ne fa da aka zo yaƙin Khandaq, aka jefe shi, aka harbe shi da kibiya. Kibiya ta zo a uwar jijiyar shi ta hannu, wannan jijiyar da take da jini ta katse, jini yana zuba. Aka yi sauri aka ɗaure sahabban da a tare da shi. Annabi ya ce ku je ku kai shi tantin mai sunanta Rufaidatul Aslamiyya ko Rufaidatu, wata likita ce. Annabi ya ce a je a kai shi tantin Rufaidatu. An ka kai shi tantin Rufaidatu saboda ita ta iya mu'alaja, ta dama likita ce. Na ce muku in an je yaƙi ana tafiya da likitoci saboda su dinga yi ma wanda suka jimu magani ko. Annabi ya ce a kai shi tantinta. Aka kai shi tantinta saboda tantinta yana kusa da masallaci. Sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda in dinga ziyarar shi akai akai. Bawan Allah, ai shine wancan hadisin kuna tunawa, qumu ila sayyidikum, lokacin da su mutanen Yahudawa na Banu Quraiza kafin ayi yaƙin Khandaq ai suna da yarjejeniya ta mu'amala tsakaninsu da musulmi ko. Lokacin da aka zo Khandaq sai suka warware alaƙar, sai suka yi yaudara. To bayan haka shi Sa'adu fa yana kwance bai da lahiya, amma yana roƙon Allah, Allah in akwai wani yaƙi tsakaninmu da Qurayshawa kaka kashe ni. Ya ce saboda ba abin da yaka jin daɗi fiye da ya yaƙi mutanen da sun ka koro annabi ɗan garinsu. Annabi ɗan garin ku kuma ku koro shi, ku zalunce shi. Ya ce yana jin daɗin ya yaƙi mutanen da suka koro annabi daga garin shi. Ya ce idan kuma babu, to Allah kakka kashe ni hakka sanyayar min da zuciyata game da Banu Quraiza da suka zo suka yi yaudara, suka warware alkawarin da a tsakaninmu da su. Kuma wallahi malam, Allah ya karɓi addu'ar Sa'adu, Allah ya karɓa. Saboda lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam aka ƙare da Khandaq, Aka je aka hasara su, aka musu takunkumi su Yahudawan Banu Quraiza. Sai suka istaslamu, sai suka yi saranda, suka yi saranda, suka ba da ci. Yanzu a yi musu hukunci, me za a yi musu saboda sun warware alkawari ko? Sai suka ce Sa'ad ibn Mu'adh zai musu hukunci. Kun gani? Su da kansu suka ce suna son Sa'ad ibn Mu'adh shi zai musu hukuncin abin da suka aikata. Kuma aka kira Sa'adu aka faɗa mai, wai sun yi tunanin ya ɗan sassauta musu, tunda a jahiliya suna da alaƙa da su, su Sa'ad ibn Mu'adh, su Ausu ko su Banu Qurayza suna da alaƙa da su. To da Sa'adu ya zo ko sai ya musu hukunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Sa'adu, ka yi musu hukuncin da Allah ya hukumta shi daga saman bakwai. Sa'adu ya ce wanda suka iya yaƙi cikinsu a kashe su, matansu da ɗiyansu sun zama fursunonin yaƙi, dukiyarsu kuma a raba. Haka a hukuncin Sa'adu. Annabi ya ce wannan hukuncin shine Allah ya hukumto daga saman bakwai. To wannan matsayin da shi Sa'adu ya samu, har mala'iku su zo su sabko wajen jana'izar shi bawan Allah, malam bai same shi da komi ba illa da waɗannan siffofi masu kyau, siffofin da Allah yake yaba su muminai akan waɗannan siffofi. Malam, idan kana son siffofin, ga hili ga mai doki, aiki na za kai tukuru, aiki na za ki tukuru, ki samu waɗannan ko ka samu waɗannan matsayi, ka samu waɗannan falala, ka samu wannan girma, har Allah ya nuno ka a ciki. Ka je ka duba ma rayuwarka ka gani kai ma menene kake nan kana yi wanda zai sa Allah ya ɗaukaka ka a ranar alkiyama. Ku ji Allah cewa yake, ula'ika ala hudan min rabbihim. Ala, mun san alami ta kanu, ala tana nuhin isti'la, ɗaukakar abu. In an ce ala shay, an ce saman wani abu, wane yana saman wani abu, to yana saman shi kuma ya makana shi, yana saman shi kuma ya ji daɗin zama sama ne. Da an ce kaza yana saman kaza, an ce su suna akan shiriya, kamar dai ita shiriyar ta zama wani abin hawa ne da suka hau saman shi. Kuna tare da ni? Ula'ika ala hudan min rabbihim, su suna akan wata shiriya daga ubangijinsu. Kamar dai ita shiriyar nan wani abu ne, wani abin hawa ne da suka hau gadon bayan shi, suna juya shi, suna sarrafa shi yadda suka ga dama. Kun gane ni? Kamar wai shi ita shiriya Allah ya maida musu ita wani abin hawa wanda sun hau saman gadon bayan shi, suna yaqudunahu, suna sarrafa shi, suna gidan shi yadda suka ga dama. Kamar da Allah ya ce suna akan shiriya, kamar shiriya wani abin hawa ne da suke akan shi, suna saman ita shiriyar. Malam, kun gane nihi na ko? Allah maɗaukakin sarki, kun ga idan shiriya ce haka yake cewa ala ko ula'ika ala hudan min rabbihim. Amma in bata na Allah bai cewa ala dalalatin, sai wasu wurare cewa yake fi dalalin mubin, cikin bata. Amma shiriya fa sai ya ce saman shiriya, kamar ita wani abu ne, wani abun hawa ne da suke a saman gadon bayan shi, suna tafiya da shi yadda suka ga dama. Amma in bata ne, Allah cewa yake fi dalalin mubin, cikin bata. Saboda shi bata kamar wata rijiya ce mai duhu da kake cikinta baka gani inda ma take, ko ba haka ba? Auka zulumatin fi bahrin lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج له لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. Ba haka na ba? Kamar dai duhu ne cikin wani duhu. Shi yasa wanda yake cikin zunubi, cikin sabon Allah, kamar yana cikin duhu ne kuma cikin wani duhu, ko ba haka ba? Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Sannan ka zulumatin fi bahrin lujjiyyin. Kun ga wanda suke cikin bata kamar suna cikin wani duhu ne. To in za a ambaton batan su, sai Allah ya ambaci cewa suna cikin batan. Kuna gane ni? Suna cikin batan, ba cewa ake suna saman bata ba, kamar yadda kuke ganin su Ibnu Ashir suna faɗi. To haka da Allah ya nuna masu shiriya, ya ce suna akan shiriya, girma ne gare su, saboda Allah ya ba su damar ya ce suna akan shiriya. Ai in Allah ya baka damar ya ce ita shiriyar nan akan ta kake, kana yin yadda ka ga dama, ai abu ne mai girma. A ce wane yana kan shiriya, yana akan tafarki na gari, duk abin da yake mai kyau zabawa yake, ya ɗauki wannan ya bari, ya ɗauki wancan ya bari, ai ka girma. In shiriya ta zama wani abun da ka hau saman shi, duk abin da ya gitto sai ka zaɓi mai kyau ka yi, ka zaɓi wanda bai da kyau ka bar shi, ai ka girma, ai ka samu girma a wajen Allah. Saboda Allah ya ce maka ula'ika ala hudan, na ce muku ala Wadda take nuna ɗaukaka, kamar kana saman wani abu ne, ko kamar kana saman wani gadon bayan wani abu. Al-Imam al-Hariri, al-Hariri wanga dai mai sunanta Maqamatul Hariri, gidan larabci ko, cewa ai kai lamma qta'adtu ghariban lightirab, wai lokacin da ya hau gadon bayan wani abin hawa. Labari ne mai tsawo, mukamin harkota ma, tunda yana magana wai talauci ya koro shi, ya kashi wani garin da shi ba kona da mai da mai, astaghfirullah, kun dai sahirar larabci ta. Wai da ya zo ya hau saman gadon bayan bakunta. To irin shi in mutum ya ce ya hau saman gadon bayan wani abu da larabci, kun ji ya sa ala, to wai abin da ya zo cikin shi ne ya shige shi gadan-gadan. To Allah yana ce ma masu takawa suna akan shiriya gadan-gadan, ko ba haka ba? Annabi gada yana hija'in wancan Amir ibn Tufail al-Ghanawi, me yake cewa? Fa in yaku Amirun qad qala jahlan fa inna matiyat al-jahli shababu, matiyat al-jahli shababu. Wa in Amiru ya faɗi jahilci, to ai abin hawan samari, abin hawan jahilci shine samari. Wai samartaka ita ka sa mutum ya faɗi jahilci. In ka ga mutum ya yi magana da jahilci, to yana saman gadon bayan samartaka ne. To almuhim, me nake so in ce? Su masu takawa, Allah maɗaukakin sarki ya nuna maka suna akan shiriya, kamar dai ita shiriyan nan suna akan wani tudun da yana nuna musu hanyar da suke so su bi ciki, ba sa tuntuɓe a sama saboda sun gane ta, Allah ya nuna musu ita. Kai Allah ya ce suna akan shiriya, ka kusan sun gane ta. Shi yasa wani malami yake cewa istahaqqu tamakkuna ala al-huda wal falah bi hadhihi as-sifati fa ahaqqaha Allah lahum. Sun cancanci ne a ba su shiriyar saboda waɗannan siffofi da Allah ya ambata suna da shi, yasa sai Allah ya cancantar musu da siffofin ya ba su su. Allah ya ba su shiriya saboda sun samu waɗancan siffofin da ya ambata. Kuna tare da ni? Allah ka cewa afaman kana ala bayyinatin min rabbih. Kun ga ala yace ko? Afaman kana ala bayyinatin min rabbih kaman zuyyina lahu su'u amalihi wattaba'u ahwa'ahum. Kun ga ala bayyinatin Allah yace ko? A saman wata bayyananniyar shari'a. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, akan basira ina kira zuwa ga Allah ala basiratin. Amma su kahirai kun ji menene ko? Aw ka dhulumatin fi bahrin lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab. Shi idan bata ne haka ake nuna cewa suna cikin bata saboda dundumi ne suke ciki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai siffanta shari'ar shi, da zai siffanta sunnar shi, me yace? Taraktukum ala albayda, na barku ala albayda, saman haske, saman hanya mai haske, saman tafarkin da baya da bata. To haka annabi ya ce alal bayda, saman hanyar da take ba ta da bata, katankar take, kowa yana gane ta. To sama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kai wancan hadithin ma, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina ala alhaq, ala alhaq, saman gaskiya. Ala Allah yake ambato, annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi idan ana maganar shiriyar da mutum yake akan ta ne. Kuna tare da ni ko? Don haka malam, ka gode ma Allah saboda Allah ya yi ka akan ita wannan shiriyar da ya nuna maka wanda yake da ita yana da babban matsayi a wannan zamani da muke cikin shi, ko a wannan lokacin wanda shiriya take da tsada, wanda yawancin mutane wasu Allah ya batar da su, suna cikin duhun shakku da ɗari-ɗari game da addinin da Ubangiji ya shar'anta musu, suna cikin ɗari-ɗari game da shi. Don haka wannan lokaci da muke ciki ya fi ka ƙara gane ita shiriyar nan da kake samanta, ka gode ma Allah wallahi, saboda Allah ya ceto ka daga shubuha, Allah ya ɗora ka saman gadon bayan shiriya tana tafiya da kai. Ka riƙe ta da kyau, ka riƙe da kyau, kar ka bari wani abu ya zo ya ɗauke ka daga samanta. In ka ga waɗanda babu su cikinta, in ka ga wanda suna cikin bata, to wallahi kakka sabka wajensu, miƙa musu hannu ka jayo su in ka iya, amma kakka yi sake ka tai tare da su saboda bata suke ciki ne. Shi mumini haka ake so a gan shi ko da yaushe saman gaskiya, samanta, ba cikinta ba, saman gaskiya. In ana maganan gaskiya a ganka sama, kana samanta, kana kallon inda ya dace ka ɗauka, ka ɗauka. Allahu akbar. Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu, ai kun san me ya faru bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗora shi akan musulunci, bawan Allah nan Allah ya ɗora shi akan gaskiya.
Lokacin da Annabi ya rasu, wasu mutane suka ƙi da zakka, me yayi? Wallahi la uqatilanna man farraqa bayna salati waz zakka. Yace wallahi zan yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Saboda me? Shi a lokacin yana saman gaskiya malam, yana samanta, yana kallo me ya kamata a taɓa, in wannan ba za a taɓa ta ɗin ba. Kuna tare da ni wai? Amma wasu da suka ɗan ja baya suna ganin ha a yaƙe su, la, shi a saman gaskiyar yake, a saman shiriyar yake, ya gane inda za a je. Shi yasa wani malami ke cewa, ba na tuna shi, amma sharhin Taisiru ne na ga maganar nan, na manta malamin, Taisiru Aziz Hamid, shi ma sharhin Kitabu Tauhid ne, to shi ma sharhin sharhi ko eh cewa yake shi Abubakar ba ya tsere ma wasu bayun Allah cikin sahabbai da wasu ayyukan lada ne masu yawa ba, a'a, zuciya ce ya fi su wadda ta gane Allah, zuciya ce gare shi wadda ta gane gaskiya, ta gane ina ake ɗora komai, wannan ina ya dace a ɗora shi, wannan ina ya dace a ɗora shi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ba kowa ya kiɗime ba? Su Umar har suna cewa wanda ba ya sake faɗi sai sun aikata mishi kaza. Kowa ya kiɗime, amma da ya zo me yayi? Sai ya natsar da mutane. Yana zuwa, eh, babba ya zo malam, sai ya natsar da mutane, kowa ya natsu. Har Umar ɗin ma da yake cewa shi Abubakar da kanshi ya natsar da Umar, Umar ya dawo cikin natsuwar shi. Umar ya tafi fa, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Eh, sai aka tuna musu ayoyin kuma sai suka yi shiru. Inda sahabbai suka kai sahabbai kenan. Radda tarzoma ta tashi, hadithin yana Bukhari, radda tarzoma ta tashi, shi Abdullahi ibn Abbas, ikon Allah, magana ta mai tsawo fa. Abdullahi ibn Abbas na cewa daga cikin ɗaliban shi akwai Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf ya aihi Abdullahi ibn Abbas, ya aihe shi bala, amma kuma shi Abdullahi ibn Abbas malamin Abdurrahman ne a Qur'ani. Kuna tare da ni wai? Shi Abdullahi ibn Abbas ka cewa ni ban taba ganin cikin sahabban Annabi wanda in ana karanta mai Qur'ani jiki shi yake tsiwa kamar Abdurrahman ibn Auf ba. Eh, to amma fa ka ji magana ina faɗa maka, yana yaro Abdurrahman ibn Auf ka zuwa gurin shi ya karatu, ya zo ya karatu a wurin shi. Sun ta yi hajji tare da Umar radiyallahu anhu a zamanin khalifancin Umar. Sun je hajji, sai mutane suke faɗin cewa, hadisin nan yana da tsawo, ku yi haƙuri. Mutane suna faɗi, zan kakkatse shi. Mutane suke cewa wai in Umar ya rasu ga wanda za su zaɓa a matsayin khalifa. Sai Umar ya ji maganar, aka zo aka faɗa ma Umar. Umar ya ce in na je yau a Makka, yau zan yi huɗu ba in faɗa ma mutane gaskiya akan wannan abun da suke faɗi ba daidai ba ne, ya saba ma shari'ar musulunci. Abdurrahman bin Auf yana daga cikin abokanan shawaran Umar. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce ma Umar, in kakka yi haka. Kuna tare da ni? Wai ku ji, shi Abdurrahman bin Auf wa malami ne, Abdullahi bin Abbas yaro, amma shi Abdurrahman Auf abokin shawara ne na shi Umar. Ya ce ma Umar, in kakka yi haka, nan Makka ne ka zo, Makka kuma hajji ne aka zo, hajji kuma akwai ruɗaɗɗin mutane da ba su ma gane gaskiya ba. Ba haka nan na ba don Allah. Yanzu wurin Ka'aba da wadawa abba ka gani da Ronaldo da duk kana ganin su Ka'aba, kiɗimammin mutane mahaukata, duk kana ganin su Ka'aba. Abdurrahman bin Auf ya ce ma Umar, in ka ai haka, a nan wa an haɗa ruɗaɗɗin mutane, ka bari haka koma Madina, Madinatul ilmi kenan, Madinatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da Umar ya koma Madina ko Abdullahi bin Abbas ina ya samu labari? Ɗalibi ne Abdurrahman bin Auf, sai ya gaya mishi, ai shi Abdurrahman Auf ka gaya ma Abdullahi bin Abbas in Umar ya koma Madina akwai wata magana da zai faɗi wadda tana da muhimmanci. Sai ya sa Abdullahi bin Abbas ya sauri ya zo masallaci ya tare wuri ranar Juma'a. Da ya zauna, na manta sahabin da ya zauna kusan shi, amma wani sahabi ne da ya girme shi. Eh, sai shi Abdullahi bin Abbas ka ce ma sahabin, yau Umar zai faɗi wata magana wadda bai taɓa faɗi irin ta ba. Sai sahabin ya ce ma Abdullahi bin Abbas, ka yi ma mutane shiru, ya kasan zai faɗi wata magana. Eh, yaro ne. Ya ce ya yi ta mata lama har ƙaho shi ta hau bisa sahabin da a kusa ne. Eh, to da Umar ya zo ya shigo masallaci, masu kiran sallah suka ƙara kiran sallah tunda suna da yawa, an yi nisa, kiran sallah ya kai sai an yi wani can, ayi wani can gaba, kowa ya jiya. Masu kiran sallah suka ƙara kiran sallah, sai Umar ya tashi zai fara magana. Bawan Allah, Allah ya ba Umar ilimi. Da Umar ya yi magana, ya yi masahabbai faɗa, na ji kuna cewa kaza, to ku sani zaɓen da aka yi ma Abubakar, eh, haka ta zo aka zaɓe shi haka, kuma ba haka nan ake zaɓe ba a shari'ar musulunci, ta kama ne aka yi haka nan. Ya ce ga yadda abin ya faru, ya koro labari, kuma sahabbai na nan ya faɗa musu. Ya ce don haka maganar da na ji kuna faɗi ba daidai ba ne.
Ya ƙara faɗin labari. Ina ne nake so in samu muku a labarin nan wai? Lokacin da aka zo zaɓen Abubakar, har wasu sun zaɓi wani, sun zaɓi wani a matsayin shi ne ma zai zama khalifa, wasu ma sun zaɓi wani. Ana can Annabi sallallahu alaihi wasallam ba amma binne shi ba ko? Wani mutum ya zo ya ce adrikna, zo don Allah ku isko mu jama'a, ga wasu can har sun zaɓi shugaba. Sai Umar ya je da shi da Abubakar. Umar ya ce dama na tsara abin da zan haɗi in nitai. Eh, ya ce har ya tsara cikin kai ne in ya zo mina na zai faɗa wa mutanen da ya ji an ce har sun zaɓi shugaba. Ya ce amma da yake yana tare da Abubakar, da ya je sai ya shiru, ya ce Abubakar ya yi magana. Umar ya ce wallahi duk abin da ya tsara zai faɗi, Abubakar sai da ya faɗe shi har da ƙari. Sai da ya faɗe shi har da ƙari. To akwai inda Umar ya ce nan ban tsara da shi ba. Kun san mina na? Da Abubakar ya ce ni ina so ko ku zaɓi wanga ko ku zaɓi wanga, ya ce sai ɗaga hannuna. Umar ya ce to wanga ban tsaro ta ba. Bai tsaro cewa da shi za a zaɓa ba. To ko da Abubakar ya ƙara magana, Umar ya ce sai na fara magana. Da Umar ya fara magana, cikin kunnan wane ne Annabi ya ce ya ba da sallah har kwana 3 da baya da lafiya? Sun ka ce Abubakar. Ya ce cikin kunnan akwai wanda ya isa ya shiga gaba, akwai Abubakar cikin mutane? Sun ka ce ma'azallah. Ana faɗa musu maganar, kun ga mahallu shahidi kenan ko? Ana faɗin magana sahabbai suka dawo suka ce ma'adallahi an nataqaddama ala Abi Bakr. Allah ya tsare mu mu shiga gaban al'ummar da akwai Abubakar cikinta. Wane na thaniya thnaini idh huma fil gari? Sun ka ce Abubakar. Ce to kun isa ku jagoranci al'ummar da akwai Abubakar cikinta? Sun ka ce a'a. Umar ya ce ma Abubakar kai mudda ya daka ubayuka, dago hannunka in yi ma mubaya'a. Sannan an kun ga yadda aka yi ko? To Umar ya faɗa musu haka aka yi, ya ce musu haka aka yi, kuma ya ja musu ayoyi da hadisai ya tuna musu. Shi Abubakar da zai magana, na ce muku hadisin yana da tsawo, shi ma da zai magana ya faɗa ma sahabbai, ya gaya musu magana, ya gaya musu. Sannan suka zo suka ɗauke shi a matsayin shugaba cikinsu. To shugabancin da Allah ya ba Abubakar, Abubakar mai natsar da al'umma ne, kuma bawan Allah ne wanda Allah ya shaidi zuciyar shi. Shi yasa sai ya samu wannan matsayi na ɗaukaka a wajen Ubangiji. To abinda Abubakar yake da shi kenan. Allah ya bashi ya hau a saman gaskiya ya kalle ta, kuma ya faɗa ma kowa ita, ya iya shirya al'umma, kuma ya ci gaba da abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara. Jama'a kuna tare da ni? Ula'ika ala hudan muke ko? Na ce muku ala tadullu ala listi'la. Ala tana nuna abinda an sa an baka shi, an hore ma shi. To ba ai ga maganar nan gaba. Ula'ika ala hudan. Kai waɗannan suna akan wata irin shiriya. Ai kun san na kirami ta kanuhi ko? Suna akan wata irin shiriya. Allah ya kawo shiriya munakkara tankir. Suna akan wata irin shiriya mai girma, shiriya babba. Allah ya ce ala hudan, shiriyar da baka iya kewaye ta. Malaman balaga na cewa daga cikin ma'anonin tankiri, in an kawo abu an yi tankirin shi da ma'arifa tai, akwai girmama shi, akwai ɗaukaka al'amarin abin. To nan abin da aka nuhi a girmama abin ne. Kuna tare da ni? Nan ana nuhin shiriyar tana da girma, a wani kala ne na shiriya gangariya daga Allah, ita ce gare su. Don haka ita shiriyar nan malam, shiriya ce mai girma wadda ba ka iya kwatanta ta da duk wani abun da ka san yana da girma a duniya, saboda ta zo ne daga Ubangiji, saboda ta zo ne kuma ta ɗaukaka waɗanda Allah ya ba ita. Ni'ima ce wadda ta wuce duk ni'imar da ka sani a duniya. Kai sun ka ce da a ce mutum ya san girman shiriyar da Allah ya mai, da sai ya loshe wajen gode ma Allah akan ita shiriyar. Da ya san girman shiriyar da Allah ya mishi, ai zan zo aya ta gaba. Ula'ika ba ita ba, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Me yasa? Khatama Allahu ala qulubihim. Zan zo akan ta. Inda a ce mutane sun san girman shiriyar da Allah ya musu, da wajen gode shiriyar sai sun loshe wallahi. Malaman tafsiri na cewa da kaga Allah ya kata hudan haka nan, Allah ya faɗe ta babbar shiriya saboda ka san babbata. Haka Ibnu Kathirin ka faɗi wallahi, cewa babbata. Ula'ika ala hudan, ala nurin wa tawfiqin wa thabatin wa istiqamatin wa sadadin bi tasdidillahi lahum. Suna akan shiriya, suna akan haske da datarwa da tabbatuwa da istiqama wadda Allah ya yi musu. Shine ala hudan min rabbihim, ala hudan fid dunya wa muflihuna fil akhirah. Suna akan shiriya a duniya kuma su ne rabautacci a ranar alkiyama. Shi yasa za ga magabata suna roƙon Allah ya tabbatar da su akan ita shiriyar nan. Ba haka ne ba?
Allah ya ce wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum me?
Taqwa.
Muna tare. Wa atahum taqwahum. Wallazina ihtadaw, wanda suka shiryu, zadahum hudan, Allah zai ƙara musu shiriya, wa atahum taqwahum, kuma zai ba su tsoron Allah su. Kun ga tsoron Allah dai dama ai siffan masu taqwan muke faɗi ko? Wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wanda suka shiryu, Allah ya ce za mu ƙara musu shiriya. Ashe shiriya ƙaruwa take. Kana shiga musulunci tana ƙara ƙaruwa. Wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Wanda ya imani da Allah, Allah zai shiryar da zuciyar shi. Shiryarwar zuciya ko ai tafi kowace shirya girma. In aka shiryar da zuciyarka, ka shiryu. Wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Ni'ima ce mai ci gaba tun da kaji zadahum hudan. Shiriya wani abu ne da yana ƙaruwa kullum. Wai kun gane girman shiriyar nan ko? Kai, girman shiriyar nan fa ya kai Allah ya ce ma annabi ita irin wannan shiriyar kai baka iya ta ba. Innaka la tahdi man ahbabta. Ai ko ka san tana da girma, shiriyar da a ce ma annabi baka iya irin ta ba. Ai kun san wace shiriya aka magana nan? Ai shiriya kala biyu ne ko? Akwai shiriya ta lurarsuwa da nuna hanya, an shiryar da kai. Akwai shiriya ta a ƙera mutum saman hanyar. Nawa? Biyu. Shiriya ta lurarsuwa, a ce maka wane, hanyar ga itta a daidai, in na yi ma haka to na shiryar da kai. Itta Allah ya ce ma annabi wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal imanu ko ma kunta tadri mal kitabu walal imanu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا.
Na'am.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Barakallahu fi. Kun ji da Allah ka faɗi ko? Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al imanu walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Gashi an ce ma annabi wa innaka latahdi, kana shiryarwa, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Ai an ce annabi na shiryarwa ko? Wace irin shiriya? Ai kana nuna ma mutane hanya madaidaiciya. Waccan da Allah ya ce ma annabi baka iya ta ba, baka iya kera su ba, baka iya kera su akan hanyar ba. Kai ka iya gwada musu hanyar ne kawai. Fadhakkir innama anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaytir, lasta alaihim bimusaytir, wallah lasta alaihim bimusaytir, lasta alaihim bimusaytir da sinun dit. Kai ba za ka kera su akai ba. Kai abin da ka iya ka nurar da su hanya. Malam, ko gidanka haka ne, kai da matarka haka ne, kai da ɗiyanka haka ne. Mallan, ka gwada mata hanya na, ɗanka ka gwada mai hanya na, ka ƙerar da shi sama. Wallahi malam, na Allah ne wannan. To shi na Allah ka ce ma annabi innaka la tahdi man ahbabta. Kai baka iya ka kera wanda kake so akan hanyar ba, mu ke kera shi. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Muna ka kerawa dit. Ka ko san shirye tana da girma tun da ka ji Allah ya ce maka su suna akanta. Wata abu ce da shi Allah ɗaya iya ta. Har shi na ce ma annabi innaka la tahdi man ahbabta. Mallan, shiriyar gana da girma, na rantsi da Allah. Da ka ji an kata na kira da gaske ne. Wai kun san 'yan aljanna in sun shiga aljanna abin da suka fara tunawa da ita kenan? Suna shiga aljanna suke faɗi alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Cewa suka yabo da godiya su tabbata ga Allah da ya shiryar da mu akan wannan hanyar. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu iya shiryar da kanmu ba, laula an hadana Allah, ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Haka suke faɗi da kansu. Malam, ka gane shiryar nan tana da girma ko? Wai girmanta ne fa ya kai a yini a sallar ka kullun sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Wai shiryan nan fa ita ce kake roƙo kullum. Wannan ka san tana da girma kenan. Ka san tana da girma, babba ce, tunda Allah ya girmama ta, ta girmama kuma. Allah ka cewa qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Allah na shiryar da wanda yake so da wannan shiriya a hanya mai aminci. To malam, kun ji wannan shiriyar mai girma ce, wadda ai kun san wancan hadisin da annabi ka cewa da ka shiryar da mutum akan ita wannan hanyar, ka nuna mai ita, ya fi lada fiye da a baka garge na raƙumma jajaye manya-manya. Shiryan namiji guda, shiryan mutum guda ta fi a baka wannan garge. To jama'a, kun ji shirya ce babba.
In ka ganka a samanta, ka roƙi Allah ya datar da kai kuma ya tabbatar da kai, wanda muna nan muna roƙon Allah ya tabbatar da mu ko cikin kowace sallah da muka yi muna karanta suratul Fatiha, muna cewa ihdinas siratal mustaqim. To jama'a, kun ji girman wannan shari'a. Don haka bawan Allah, in Allah ya yi maka kyautar shari'a, to ka san girmanta, wallahi ka fa san girmanta. Ba a samunta da hankali. Hankalinka bai kai ya samar maka da ita ba. Hankalinka bai kai ya samar ma da ita ba. Allah ya haramta ma wanda suka fi ka hankali ita. Mutum nawa ne yana da arziki a duniya bai same ta ba, amma Allah bai arzikta shi da ita ba. Karkare na ta, kar ka kai ta inda za ta lalace, kar ka kai ta inda wasu da za su sace maka ita. Ka roki Allah ya tabbatar da kai akan ta sabaha masa. Zukata fa suna a hannun Ubangiji ne, a bai a tsakanin yatsun shi yana juya su fa. Ka gode ma Allah da ya barka samanta. Abu ce mai girma, ni'ima ce mai girma, wadda duk abin da ka sani a duniya za ka iya mallaka shi saboda ka same ta. Abu Dharr al-Ghifari, ai kun sanya yayi kafin ya zo Makka ma ya isko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe ma in ja muku hadisin yayi tsawo. لما بلغ أبا ذر مبعث النبي صلى الله عليه وسلم أرسل أخاه وقال: اذهب إلى هذا الرجل فاعلم علمه، جي فاعلم علم هذا الرجل الذي يدعي أنه مبعوث من السماء، أنه يزعم أنه يأتيه خبر من السماء. Wai Abu Dharr lokacin da labarin Annabi ya zo, الحديث في البخاري, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi, sai Abu Dharr ya ce ma ƙane ne, tahi Makka ka sauraro min labarin mutumin nan wanda ya zu'umu annahu ya'tihi al-khabaru min as-sama, labarin sama na zo mishi, je ka sauraro min shi ka ji me yake faɗi, thumma atini, sannan ka dawo. Kanan Abu Dharr ko ya tahi, ya zo Makka, ya sauraro Annabi, ya dawo ya ce ma Abu Dharr, lalle na ji labari ne, na ji shi yana faɗin wata magana wadda ba waƙa ba. Ya ce kuma na gan shi ya amuru bi makarimil akhlaq, yana umarni da ɗabi'u masu kyau. Kai, Abu Dharrin ya ce, baka biya ni ba, baka yi min maganin abin da nika so in jiya ba. Kai, ya kama hanya ya tafi, ya tafi wallahi, ya zo Makka. Kun san da ya zo Makka, masallaci ya sauka, yana tsoron ya tambaya a gwada mai Annabi, tun da lokacin mutane da yawa ba su musulunta ba, ana azabtar da musulmi. Kai, da ya zo ya yi zama ne masallaci, Ali ibn Abi Talibin sai ya biyo, sai ya gan shi zaune. Sai Aliyun ya ce mishi, lahiya bawan Allah? Ya ce mishi, lahiya lau. Aliyun ya gane dai bako ne, ya ce mishi, mu je in sauke ka gidana. Aliyun ya je ya sauke shi a gidansu, a gidansu ya sauke shi. Aka kwana ɗaya, gobe da safe ya huto, ya dawo masallaci ya zauna. Abu Zarin ya ce, ina tsoron in tambayi wani ya gaya min labarin Muhammadu, kuma ina tsoron abin da zai faru. Aliyu marece ya zo zai wucewa kuma ya ta gida, ya gane shi, ya ce, kai kai, har yanzu baka samu abin da za ka yi ba? To taho mu ta gida. Kuma sun ga ta gida. Wallahi mala, a hadithin nan shi Anas ke bada labari, ya ce hadithin Anas ne, ya ce shi Annabi Aliyu bai tambaye Abu Dharr me ya kawo ka ba, me ya kaso, in dai sun ka ta gida kawai ya bar shi ya kwana, ya bashi abinci, gobe da safe ya hito. Haka sun kai ta rayuwa, sai da an kai kwana 3, kai ran na uku na Anas ya ce mai, wai mina na kawo ka? Ya ce ma Anas, kana ruha min asiri? Eh, ba Anas ba, Aliyu. Ya ce ma Aliyu, zaka ruha min asiri in na faɗa ma? Ya ce eh. Ya ce mishi, wani na Muhammadu. Ya ce mishi, ai ka zo gida. Eh, ai ka zo gida. Eh, ka tambaya inda ya kamata a tambaya. Ya ce mutai in gwada maka shi. To saboda ka a gane inda za su je, Aliyu yana yaro fa. Aliyu ya ce ma Abu Dhar, mutai tare. In na ga wasu sun gane ni na kake biye, zan tsaya in yi kamar ina gyara takalmi na, sai ka wuce. Aliyu ya ce mishi haka ba, yana yaro. Ce in na ga wani ya gane ni na kake biye wurin Annabi na zamu, to zan koma ga gina in yi kamar ina gyara takalmi na, sai ka wuce wakka da baya, sai in biyo bayan ka. Kuma wallahi haka sun kai har sun ka zo, ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Dharr ne musulunta. Annabi ya ce mishi, to yanzu kaga musulunci bai karhi ba, ka koma garinku har lokacin da na kira ka. Abu Zarrin mamala, ai ka san kabilar su aikin bi su kai ba kake a musulunta ɗaya yan wasa kwagwarina. Shina hitowa da wurin Annabi ya zo kasuwa, ya ce, ya jama'a, inni ashhadu an la ilaha illallah.
Yana hitowa kasuwa ya zo ya gaya musu, kai, ni na musulunta. Mutane sun kayo mai sabu alaihi, sun ka bubbuge shi. Allah ya sa Abbas ibn Abbas ko ammin annabi yana nan. Abbas ya zo ya ce, kun wasan wani na karabkan ku da kayan kasuwannin ku suna biyowa wajen garin su, kuma kun san halin su, kuma kuka bugu nai. Sun ka ƙyale shi. Ya tashi ya kakkaɓe ya koma can gaba kuma inda ba a sani ba ya ƙara faɗi. Sun ka ƙara ba shi kashi, kuma Abbas ya sake zuwa ya cece shi. Haka nan dai ya wuce. Wata ran za mu zo akan labari ne saboda ya yi wata mutuwa mai ban mamaki. Mutuwar shi tana cike da darasi. Wallahi Allah ya ganar da mu jama'a. Me yasa na ka labarin nan? Shiriya tana da girma, ta isa ka ba da komi don ka nemo ta. Fitowa yayi ya taho har Makka bidatta. Mallan kai ina ka tai? Facebook and WhatsApp ina ka tai? Kana nan shiriya tana zo ma fil WhatsApp, tana zo ma fi TikTok. Azim. Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu. To ai shiryar bata ƙare ba. Allah sai dai girmama shiryar. Ula'ika ala hudan, yace ma shiryar ma min rabbihim. Yanzu ka ji darasin. Suna akan shiriya, shiriyan ma min rabbihim, malan tamu ba irin tasu ta ba. Shiriyan ma daga Allah ubangijinsu, ba irin ta wani ba. Allah ya jingina shiriya zuwa gare shi. Kai bai ce maka hudan min Allah ba ma, ce maka yayi shiriya daga wanda ya kera su. Kerawar ta wanda ya kera su ce, kerawar ta wanda ya rene su ce. Ba shine rububiyya ba, ba shine tarbiyya ba, ba shine rabbu ba, ba shine rabbu ba. Duk da ana faɗin rabbu da sunan Allah, ana faɗin rabbu ana nufin Allahu ko? A rabbun tabulu tha'lubanu ko? Na manta baitin, na manta. Almuhim ku ji, rabbu ubangiji ya ce shiriya daga rabbu, daga mai tarbiyyarsu, daga wanda kenan yana kula da lamarinsu. Shiriyar daga wurin shi take, daga Allah take, ba daga wurin kowa ba. Min Allah, wadda bawa bai iya ba, sai dai ai mai ita. Shiriyar da ba a cin gadon ta, ba a saida ta. Wannan shine abin mamaki game da ita. Shi yasa kake dawwama kana roƙon Allah ya tabbatar da kai cikin ta, saboda in tabbace babu mai baka ita. To wallahi ko haka ne, malaman tafsiri duk sun nuna haka, cewa da Allah ya jingina shiriya zuwa gare shi saboda ya faɗa maka wannan shiriyar tashi ce, shi ɗai ka yin ta. Kuma ahlus sunna mun san wannan ko, hidayatu tawfiqi ta Allah ta shi kadai, hidayatul rashadi ita kan mun sani ta lura suwa, kai ma kana yi tunda kana gwada ma wani kace mai wani ittaqillah. Amma ita dai ta a kera mutum akan hanya mun san wannan sai Allah. Kuma duk da haka, duk da matsayin da gare su, ku ji annabi da kai ne yana roƙonta. Wallahi na ce muku ƴan aljanna sun fara faɗin ta ko? Kai Allah na cewa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha. Ba dan falalar Allah ba akan ku, ba dan falalar ba da rahamar shi, ma zaka minkum min ahadin abada, ba wanda zai tsabtace daga cikin ku. Kai ba kun san wancan hadisin ba, ya ibadi kullukum dallun, kullukum dallin illa man hadaituhu. Dukkan kubatacci ne sai wanda ni na shiryar, hadisin Abi Dharr. Dukkan kubatacci ne sai wanda ni Allah na shiryar, inji annabi. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi hadisin Aisha tana cewa annabi yana addu'a a cikin qiyamul lailin shi, du'a ul istiftah, ihdini lima ikhtulifa fihi min al haqq. Allah ka shiryar da ni akan abin da aka yi saɓani akan shi na gaskiya. Annabi faka cewa ihdini, Allah ka shiryar da ni, lima ikhtulifa fihi min al haqqi, akan abin da aka yi saɓani da shi na gaskiya. To wannan ya nuna maka ita shiryan nan tsakani da Allah tana da girma, kuma ba a samunta sai wajen Allah shi kadai kadai yake samar da ita. Allah ne ɗai ke ba mutum ita. Kai wanda Allah ya shiryar da kai, kar ka rudu da shiryar, kar ka rudu. Akwai wanda suka rudu da ita aka ƙwace ta. Kar ka rudu, kar ka kalli wani mai sabon Allah da idon wulakanci. Kai shiryar ba kai ka ba kanka ba, falalar Allah ce. Walakin Allah habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma. Falala ce. In Allah ya ga dama a yanzu nan zai juya al'amarin. Ka gode ma Allah kadai akan shiryar. Wanda kaga Allah ya batar da shi, ka roki Allah ya shiryar da shi. Kai ma fa ba ka shiryu bane da hankalinka, Ko aikinka, in ganin damar Allah ne. Ka roƙi Allah ya tabbatar da kai, kamar yadda kake karanta Fatiha kullum kana ihdina sirat al-mustaqim, ka ƙara, ka ƙara. Wannan cewa da kake Allah ka shirye da ni hanya madaidaiciya a cikin suratul Fatiha duk sallah ba banza bane, ba banza bane. Saboda duk aikin ladan da kake kana da buƙatar shiriya game da shi. Kowane aikin lada kana da buƙatar Allah ya shiryar da kai zuwa gare shi. In Allah bai shiryar da kai zuwa ga aikin ba, baka isa ka yi shi ba. So nawa za a ƙara sallah mutum uku su tashi su yi nafila, kuma sun yi ka uzuri, kai baka yi ba. Allah ya shiryar da su zuwa ga aikin ne, kai bai shiryar da kai ba. To kowane aiki kana da buƙatar Allah ya shiryar da kai zuwa ga wannan aiki. Kuna tare da ni wai? To shiryar nan ta Allah ce, shi ɗaya ke shiryarwa, ka roƙe ya shiryar da kai. Ka ji an ce annabi ma bai iya ta ba, ka san abu ce mai girma ko wallahi. Ba wanda ya mulke ta wallahi. To ka ji shiryar nan malam. Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yana da ita da ya shiryar da Abu Talibin ko, tunda akan shi ne Allah ya saukar da innaka la tahdi man ahbabta. Ba a gadonta, ba a saidawa. An ce maka tafi alkhairi fiye da a tara maka raƙumma, ita ce za ta tseratar da kai daga wuta malam. An farlanta maka sai ka roƙi Allah ita sau 17 ga ini, ka ce kuma abu ce mai sauƙi wai? Ba ta da sauƙi ko. To shiriya abu ce mai girma, abu ce wanda ya kamata ka roƙi Allah ya baka ita kuma ya datar da kai akanta. Allah ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihuna. Allah maɗaukakin sarki ya ce su ne wanda suka rabauta. Kun ji me ya ce? Ala hudan min rabbihim, min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Kuma wa'annan su ne wanda suka rabauta. Abu biyu Allah ya yi a nan. A larabcin ayar nan abu biyu aka yi. Abu na farko, an zo da damirul fasl hum. Ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika hum. An sa hum tsakani ko? Ɗaya. Wanda an saka shi tsakanin mubtada ula'ika da khabar muflihuna. Malaman balaga irin su Abdul Qahir fi dalail al-ijaz wa Sakkaki suna cewa in kaga an sa damirul fasl irin haka, ko dai yana nuna taukidi, ko tamyizul khabari minan na'at, ko kuma yana nuna abin da yafi girma shine ikhtisas. Kamar dai an ce maka wannan rabauta waɗanda suke da siffofin nan ne kawai suke da ita. Kun ji ni wai? Kun ji na ɗaya. Abu na biyu da aka yi, shi ma khabar ɗin an sa mai al muflihuna. Ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika hum al muflihuna. Shi ma muflihuna an sa mai ma'arifa wadda tana nuna jinsi, tana nuna shiriya da rabauta kowane iri, kowane kalar rabauta sun samu. Da al ɗin da an ka samu muflihuna ita ka nuhin haka. Kuna gane ni wai? Ga ula'ika, ga hum, ga muflihuna, shi ma an sa mishi al. Kamar dai ka ce me? Kamar ka ce me? Alfalahu kullul falah mahsurun fihim. Ai rabauta kowace kalar rabauta su kadai suka takaita da ita. Kuna tare da ni wai? Ana shiga irin larabci haka mutane na kwana. Jami. Almuhim ku ji, alfalahu kullul falah. Rabon dukan shi ba a raga komi ba. Rabo duk kalan da ka sani na rabo su adda shi, shine al din da kan ji an sama muflihuna. Hum kuma da kaji an sa tana nuhin wannan rabon masu wa'anga siffofin kadai suka cancanci su same shi. Abu nawa kenan? Babban rabo kuma ya takaita ga masu wa'annan siffofin kawai. Sai ka ce me? Ashe rabon da suka samu rabo ne tabbatacce gare su kuma wanda su kadai suke da shi. Wanda za ku ji malamai na cewa irin rabon da ake nuhi na ranar alkiyama shine albaqa'u bila fana, wanzuwa babu karewa, wal ghina bila faqr, wadata babu talauci, wal izzu bila dhul, girma da buwaya wanda baya tare da kaskanci, wal ilmu bila jahal, ilmi babu jahilci. Wannan kuma ina ji sai aljanna. Eh, sai aljanna. To shi na falahu din da sun ka samu, sun samu irin wannan shiriya daga sun samu irin wannan rabo wanda Ubangiji ɗaya isa ya tsaga ya baka iri ne. Wannan rabon fa malam, na fara faɗa muku a wancan satin, in ka ji an ce mutum ya rabauta, tsakani da Allah ya ci aiki, tsakani da Allah. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una. Ku ji aflaha an ka buɗo da ita fa, sai da an ka ƙara faɗin labarin su gaba ɗaya, Allah ya ce me? Ula'ika hum alwarithuna. Ta dawo ko ba ta dawo ba?
Ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika hum al-muflihuna. Ula'ika hum al-muflihuna. Irin ta ko? Sai da Allah ya ƙara faɗin waɗancan masu imani a farkon suratul mitata Mu'minun ko?
Mu'minun. Na'am.
Sannan Allah ya ce ula'ika hum alwarithuna. Wannan su ne wanda suka ci gadon ita aljanna ɗin, su ne aka tsaga aka kasa aka basu. Muna tare? To irin wannan tarkibin kun ji shi da Allah ka cewa fa ula'ika humul muflihun. Wannan da kaji Allah ya faɗi ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Allah na cewa faman thaqulat mawazinuhu fa ula'ika humul muflihun. Irin ta mu'minuna ko? Ko faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Ba waccan ta Arafi ba. Allah na cewa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Waccan ta wancan waltakum minkum ummatun, ita ma ta Ali Imran ko? Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Irin waccan ta Tauba ita ma lakin rasul wallazina amanu ma'ahu ko? Ita ma ƙarshen ta Allah ya ce wa ulaika humul muflihun. Irin wannan ayar da take a gaban mu ma ta Luqman ko? Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. To ga tanan ma ta haito duka da takawar da muka magana da falahu din. Wa man yuti'i Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul muflihun. Wa man yuti'i Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah, ya tsoraci Allah, wa yattaqihi, ya ji takawa ta Allah din, ba takawar da ma siffofin muka magana ba, to ga takawar ga falahu ma anan dit. Wa yattaqihi fa ulaika humul muflihun. Wanda yayi ma Allah da'a, yayi ma annabi da'a, yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah, ya kankantar da kai ga Allah, fa ulaika, wa yattaqihi, kuma ya tsorace shi ya kiyaye shi, fa ulaika humul muflihun. Kai a ƙarshe ma Allah na ce ma fa wannan sune rundunar Allah ko? Ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin Muslim, hadithin Abdullah ibn Amr ibn al-As, annabi ya ce qad aflaha man aslama, wanda ya musulunta ya rabauta, wa ruziqa kafafan, aka bashi arzikin da ya ishi buƙatar shi, wa qanna'ahu Allah bima atah, kuma Allah ya wadatar da shi da abin da ya bashi. To ishi kan ya rabauta, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi malam, duk abin da kake gani a rayuwa, duk abin da kake gani ana rayuwa ciki ne, to ka nemi abin da zai sa ka rabauta a wajen Allah. Rabo a wajen Allah shine na gaske. Rabon da zaka samu a wajen Allah shine rabo wanda baka samu a can ba ka same shi a nan, to ba rabo bane. Kun san wani mutum ya biyo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, mutane suna zaune. Hadithin nan hadithin Bukhari ne, hadithin Sahal ibn Sa'ad. Da mutumin ya biyo, faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ma taquluna fi hadha ar-rajul, me za ku ce game da mutumin nan da ya biyo? Menene ra'ayinku game da shi? Sai sun ka ce hadha min ashrafin nas, wannan mutum ne mai daraja. Hadha hariyun in khataba an yukhattib, ai wannan ya dace in ya je ya nemi auren wata a bashi. Wa in shafa'a, in ya nema ma wani alhurma, an yushaffa'a, a bashi alhurmat. Wa in qala, in yayi magana, an yusma' li qawlihi, a saurari magana tai. Fasakata annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya shiru bai ce musu komi ba, tun da yau ga su ita a fassara su. Sai wani mutum ya sake biyowa, wa marra rajulun akharu, wani mutum ya sake biyowa. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam ma taquluna fi hadha, to shi wanga ya za ku cewa game da shi? Sun ka ce naqulu wallahi ya rasulullahi hadha min fuqara'il muslimin, wallahi wanga shi talaka na daga cikin talakawan musulmi. Hadha hariyun in khataba an lam yunkah, shi wanga in ya nemi arme ba mu ce ana bashi ba. Wa in shafa'a, in yattahi ya nema wa wani alhurma, la yushaffa, ba mu ce ana bashi ba. Wa in qala, in ma yayi magana, la yusma'u liqawlihi, kai ba mu ce ana sauraron magana tai ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hadha khairun min mil'il ardi mithla hadha. Wanga da kun ce ba komi na ba, a cika wancan da duniya ba su kai matsayi ne ba. A cika wancan da duniya wanda kun ce shi a wani abu din, a cika duniya da iri ne ba su kai matsayin wanga a wajen Allah ba.
Ashe rabon yana wajen Allah malam, ka neme shi a wajen Allah, can ne yake da girma. Fa'ida ta ƙarshe a ayan nan ita ce, kun ji ula'ika sau biyu, ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihuna, sau biyu aka gayyata, ga ula'ika ga wata ula'ika. Me take nihi? Sirrun balaghiyun azim. Allah mai iko. Qur'ani birga ne kai wallahi, sai dai kayi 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 ka bari ka wuce. Wallahi sai kayi ka, in ka kalla nan kaga akwai wani lungu, in ka kalla nan kaga akwai wani wuri kuma, sai dai kayi ka bari dai. Allah ya ganar da mu jama'a. Wai da an ka ce ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihuna, wai kowace daga cikin darajar ta kai a nuna ta, shi yasa kowace an ka sa mata ula'ika. Ita shiriyar ta kai a ce suna da ita, ko ita ɗaya an ka ce suna da babban abuta. Ita ma shi ma rabauta, ko rabauta ɗaya an ka ce suna da ita ma babbata. Ba ku jin ayoyin da na karanto muku yanzu cewa ɗaya aka yi qad aflaha man tazakka, ba a ambaci shiriyar ba. Wani wuri kuma ku ji a ce wannan ko ula'ika allazina hada Allah fa bi hudahu muqtadi, can a faɗi shiriya ita kadai. Wai haka yana nuhin in shiriyar kadai za a faɗi ta isa a faɗe ta, ta isa a ce mata ula'ika ala hudan min rabbihim. Shi ma rabon ya isa a ce mai ula'ika, saboda kowane girma na. Tunda wani wuri ana faɗin ula'ika da alfalahu su kaɗai ba a gai hudan ba, wani wuri ana gayin hudan shi kaɗai ba a gaye shi tare da alfalahu ba. To su kowane mai zaman kai na. To ashe abu biyu na, hudan thumma falahu, shiriya sannan rabauta. Na rantse da Allah baka rabauta baka shirya ba, baka samun rabon baka shirya ba. Sun ka ce Allah ya faɗi at-tariqu wal wasila thumma al-ghayatu wath thamara. Allah sai da ya faɗi hanya tukunna, sannan ya faɗi abun da za a samu a hanya. Ashe shiryar da za ka samu a duniya ita za ta gadar maka rabon da za ka samu a ranar alkiyama, ba sa rabuwa, tare suke. Man razaqahu Allahu al-huda awsalahu ila al-falah. Wanda Allah ya shiryar da shi zuwa ga ita shiryar, to shi zai samu rabauta. In baka shiryu ba za ka rabauta ba. Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Kun ga sun dawo ko? Wanda ya samu shiriya ta ba zai bata ba. Ka bi shiriya shine baka bata ba a duniya. Ku ji Allah ya ce faman ittaba'a hudaya, wanda ya bi shiriya ta, fala yadhillu fid dunya wala yashqa fil akhirah. Wanda ya bi shiriya ta a nan duniya ba zai bata ba, wala yashqa. Dama menene akasin alfalah? Ashaqa. Akasin alfalahu ba ashaqa'u ba. Wanda ya samu shiriya ta a duniya, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu, a nan duniya ba zai bata ba, wala yashqa, a ranar alkiyama kuma ba zai zama shaƙi ba, ba zai rasa rahama ba. Ai kun gansu tare. Wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Ai wanga kiyama aka magana. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Sun ka ce duk wanda ya shiryu to yana shiryar da rayuwar shi ne zuwa ga Allah ya kai ta aljanna. Allah ya ganar da mu. Shi yasa annabi na roƙon shiriya ko, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ba haka ne ba? Na ce muku a irin waɗannan wurare da ake ambaton Allah can ma ana samun shari'a. Allah ya sa mu dinga zuwa irin waɗannan wurare. Don haka duk wanda yake son ya rabauta a duniya to ya samu shari'a tukunna. Kar ka ruɗu wallahi, kar ka ruɗu ka ce za ka samu rabo wajen Allah baka shirya ba. Kar ka ruɗu. In kana son rabon to ka samu shiriya. Ka roƙi Allah ya shiryar da kai, ka roƙi Allah ya shiryar da kai sai ka samu rabauta. Malam, wannan shine sakamakon wa'ancan mutanen da Allah ya bado maka labarin sai ya faɗa ma siffofinsu. To fa yanzu ne sai Allah ya ci gaba da maganan waɗanda ba su ba. Allah na ce maka su waɗannan da ni ƙara faɗa maka su ne masu taƙawa, ina so ka zan irin su. To yanzu waɗanda za a fara faɗa ma kakka zama su. Ha Allah ka samu cikin na farkon ga. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Allah ka ba mu iko. Waɗannan da za a fara maganan su, innal ladhina kafaru, Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirta, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne a gare su, a anzartahum, ka yi musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minuna, ba sa imani, ba za su yi imani ba, ba za su yi imani ba, ko ka yi ko baka yi ba, ba za su yi imanin ba, ba za su samu komi ba. Aiko wannan ina ji ku lura, Allah maɗaukakin sarki hadhihi sunnatuhu, wannan sunnar Allah ce. In an ka ciza a busa, in ya faɗi mutane sai ya faɗi akasinsu. Ba an faɗi masu imani ba, An ce maka alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina alladhina yu'minuna. To saurari waɗanga, sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Kun gane maganan? Can ba an ce ma yu'minuna ba? To waɗannan da za a fara baka labarin su, su la yu'minuna. In Allah ya faɗi wani, sai ya faɗa ma kishiyarsu. Hadhi sunnatul Qur'an. Yanzu za a fara gaya maka kishiyan waɗanda aka faro ma a farko. Wa'ancan su ala hudan min rabbihim, su wa'in gafa, wa'in gafa la yu'minuna. Wa'ancan ala hudan, hey, wa'an ga su la yu'minuna ne mala. Wa'annan su ba su da imani, wa'annan ba su da. Allah ya ce ba su da, kuma ba su da, ba su da malam. Tunda Allah ya ce ba su da, ba su da, ba za ka samu musu shi ba. To Allah shiryar da mu. Ana ce lokaci yayi, na so a ce mun fara ayan nan. Allah ya shiga al'amarin mu jama'a. Allah ya ba mu alkhairi a rayuwa. Allah ya shiryar da mu. Allah ya tabbatar da mu akan tafarki na gari. Allah ya ganar da mu al'amarin shi. Allah kuma kar ya bar mu mu lalace. Ina sake faɗi, Allah ya shiryar da mu. Allah kar ya bari mu lalace. Allah kar ya bari mu jayo maka mu wani hadari ta dalilin zunubanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.